Amma idan zan tunasar da jama'ar da ba su sani ba da kuma waɗanda suka sani, maja da aka kira wata maja, ni na ba ta suna in person a 2015.
Asalin sunan maja da ake
Asalin sunan maja da ake kira ta shi.
Kai ka fara ƙirƙirarsa?
Ni na fara ƙirƙirarsa, kuma Janar Muhammadu Buhari yana raye, kuma har yau yana raye, kuma wanda ya zamanto muna tare da ni da shi a lokacin, it was 2015, lokacin Boko Haram yana tsananinsa a Maiduguri, wanda har Buhari ya yi alkawarin duk jam'iyyun da suka mara masa zai tafiya tare da su. Mu kuma mun riga mun yadda da Buhari ya san mu ne muka tafiyan nan, da ni da Ahmed Waziri ɗan Iyan Fika da Tijjani Gabari da Salisu Sidi Abba da Malam Musa Gwadabe. Mun imanin babu wani abin da za ka yi tunani a cikin wannan jam'iyya da ta zamanto ta kafa gwamnati a ce babu wani abin da za a ce ba ma cikinsa a ciki, babu.
Ma'ana duk wannan gwagwarmaya.
Duk wannan gwagwarmayar da muka yi.
Kuma a jiki bayan kafa gwamnati ba.
Ba a ja mu ba ko kaɗan. Amma waɗansu su fito su rinka cewa ai su ne suka kafa jam'iyyar APC, su ne APC, su ne wane ne, su ne wane ne, ban san menene asalin tushenta ba. To gaskiya tsakani da Allah, ita culture da kuma masarauta da dukkanin abin da ake tunani na abin da ya shafi mulkin gargajiya da abin da ya shafi mulkin siyasa, dukkanin waɗannan abubuwa kowanne akwai matsayinsa, kuma kowanne akwai gurbin da yake zama a kansa. Nawa tunani da nawa hange, an samu matsaltsalu a tsakanin waɗannan mutane guda biyu, waɗannan shugabanni, tsakanin Kwankwaso da shi kansa Ganduje, wanda kowanne daga cikinsu Ubangiji Allah ya ɗora su akan mukamai na daraja da kima. Ya kamata a cire siyasa daga cikin abin da ya shafi shugabancin gargajiya. Su ta ma kanta gargajiyar, shugabannin sarakuna su cire kansu daga cikin abin da ya shafi harkar siyasa, kamar inda mai martaba sarki yayi Ado Bayero, Allah ji kansa, Allah rahamshe shi. Mawuyaci ne, ni ban taɓa ji ba ya fito ya yi magana akan abin da ya shafi harkar siyasa ba, ban taɓa ji ba.